Yanda jami'an tsaron jihar Kano suka ci nasarar cafke wasu manya-manyan 'yan garkuwa a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano, tare da shawarwari da muhimman bayanai waɗanda za su taimakawa gwamnati domin ganin bayan matsalar garkuwa a ƙasarmu Najeriya. Lamarin garkuwa da mutane a ƙasarmu Najeriya ya fara tashi daga matsala ta talauci ko wani abu, ya fara komawa zuwa ga renin wayo. Idan kana bibiyar labarai game da abin da yake wakana a ƙasarmu Najeriya game da matsalar 'yan garkuwa, wani abin zai baka haushi yayin da wani abin zai baka dariya. Kar ku manta, a kwanakin baya abubuwa da yawa sun kasance na kama mutane daban-daban daga cikin talakawa waɗanda da ganin su ma ka san ba su mallaki wani abu da za a iya samu a jikinsu ba. Daga cikin waɗanda aka kama akwai wani tsoho mai kimanin shekaru 70 da wani abin wanda aka cafke shi. Bayan an kama shi, 'yan garkuwar sun nemi a bada kuɗin fansa a sake shi. Abin da tsohon ya gaya musu shine, bayan sun nuna cewa suna buƙatar a matsayinsa na tsoho sun tausaya masa zai bada naira miliyan 1. Ya musu rantsuwa da Allah da cewa shi tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin miliyan 1 ba, wallahi 100,000 ma bai taɓa mallaka tashi ba. Wanda daga bisani dai dole 'yan garkuwar suka haƙura suka sake shi. Haka sun taɓa kama wani mai agwaluma, irin masu tallar agwaluma, wanda aka kama shi shi ma bayan an je an yi bincike an nemi wasu daga cikin danginsa su biya kuɗin fansa, sai ya bayyana masa cewa shi bai ba shi ma da dangi, kawai yana make-maken rayuwa ne shi shi kaɗai domin ya ciyar da kansa. Wanda daga bisani suka yi masa dukan tsiya sannan suka jefar da shi akan titi. Irin waɗannan abubuwan sun wakana a baya da yawa. To a kwana-kwanan nan kuma akwai wani rahoto shi ma da ya ta yawo a social media cewa wasu 'yan garkuwa sun kama wani mutum, sun kama wani yaro a inda suka nemi a basu kuɗin fansa. Dangin wannan yaro sun yi hoɓɓasa, sun yi ƙoƙari sun haɗa adadin kuɗin da waɗannan 'yan garkuwa suka nema. Bayan an daidaita akan cewa za su ba da wasu maƙudan kuɗaɗe, sai aka wakilta wani mutum ɗaya da ya je ya kai wannan kuɗin fansa. Abin dariya ɗin shine kuma abin haushi, yayin da mai kai kuɗin fansa ya je kai musu kuɗin, shi ma sai suka riƙe shi suka ce wai sai an ba da miliyan 1, shi ma sai an biya nashi. Kaga abin akwai renin wayo a ciki, a ce wai kun nemi kuɗin da ake kuka ce a baku, ku aka tsadance da ku, an cika muku buri, amma shi ma mai kaiwar ku riƙe shi ku ce sai an biya nasa kuɗin fansar. Kaga abin babu shakka abin dariya ne kuma renin wayo ne. To irin waɗannan abubuwa suna ta faruwa muna jin su, kuma har yanzu gwamnati tana iya bakin ƙoƙari wajen ta ga ta daƙile wannan matsala ta 'yan garkuwa a ƙasar mu Najeriya, amma kuma abin kai kaci ana ƙara yayyafawa wuta kalanzir ne. Mecece mafita game da matsalar garkuwa sama da mu koma ga Allah mu yawaita addu'a, sannan kuma mu gyara halayenmu, sannan mu riƙa taimakawa jami'an tsaro da bayanai na sirri idan mun ga wasu mutane a unguwanni waɗanda ba mu yarda da su ba. Kamar yadda za ku ji yadda aka kama waɗannan 'yan garkuwa a Kano a unguwar 'yan garkuwar da aka kama ba ƙananan 'yan garkuwa ba ne, domin suna ɗauke da manya-manyan makamai masu hatsarin gaske. 'Yan garkuwar sun sauka ne a unguwar Ɗorayi da sunan cewa su 'yan haya ne, a inda jami'an tsaron suka ja kunne na 'yan haya masu gidajen haya da dillalai akan su yi taka tsantsan su kuma san wa ya dace su bawa gidan haya kafin su amince da shi. A inda jami'an tsaro suka bayyana takaicinsu da zarginsu akan dillalai da sauran waɗanda ke da hakki wajen ba da gidajen haya, cewa makwaɗaita ne, tsantsar kwaɗayi da son kuɗi shi yake rufe musu ido, kawai abin da suka fi damuwa kawai su su samu kuɗi, ba su damu da meye maslahar al'umma ba. Bari mu bakku da su domin ku ji bayani daga gare su filla-filla. Allah Ubangiji ka shiga tsakanin nagari da mugu.
Manya-manya masu garkuwa da mutane an ba su gida na haya, sun zauna a wannan gida suke wannan garkuwa da mutane har da bindiga. To Allah ya taimake mu mun kama su. Gidan hayan da aka bayar mace aka bawa wacce ba ta da aure, Yar kimanin shekaru 20 zuwa 25, ta zauna a ciki, ta biya kuɗin haya naira 600,000.
Ta zauna.
An kawo mana rahoto na garkuwa da aka yi da wani Muhammadu Sanusi dan kimanin shekaru 29 da ke Ɗorayi, wanda Allah ya taimake mu muka fita muka je wannan gida. Bayan mun je wannan gida an yi musayan wuta da su suna ciki. Allah ya ba mu nasara muka cafko su.
Su ma da bindigun su kenan.
Da bindiga AK-47 da harsashe guda 30 muka cafko su su huɗu. Amma dai alhamdulillah ba dan sandan mu ɗaya da ya ji rauni.
Masha Allah.
Mun kamo su da mace ɗaya mai suna Maryam, maza biyu da kuma namiji ɗaya ɗan Kano. Wayancan mutane uku a cikinsu duk 'yan Zamfara ne.
Duk baƙi ne.
Duka 'yan Zamfara ne.
Suka taso suka zo nan, ita ta zo ta kama haya, aka bata haya a 600,000 ta zauna. Sannan kuma sun kawo wannan bindiga ne daga can jihar Zamfara. Ta tabbatar mana da cewa mijinta ɓarawon shanu ne, an kashe shi a can Zamfara a wannan fada-fada da ake a can. An kashe mijinta, ma'aikata sun kashe mijinta, ya je satar shanu. Sannan kuma sai ta zauna da ɗan uwanta, ɗan uwanta ne ya kawo ta nan ya ajiye ta a nan. Kuma ta ce mana ba wai wannan ne na ɗaya da ta yi garkuwa a Kano ba. Wayannan yaran guda biyu sun tabbatar mana da cewa su ma manyan kidnappers ne a Zamfara. So can ta yi zafi, shine suka zo nan suka laɓe. Laɓewar ma ba su laɓe na su zo su zauna, ba wai su yi aikin laifi ba. Shine a nan ɗin ma sai sun tabbatar mana akwai wanda suka yi garkuwa da shi. Akwai ta yau, ka san yau da mace ce ta ce mana akwai wanda ta yi wai saurayinta ne suka ɗauke shi daga nan suna zuwa can aka riƙe shi sai da aka biya kuɗi. Wannan ma har an sa miliyan 50, har ma sun ce za su kashe shi saboda ya riga ya santa kuma ya gane gida da bindigar da komai sun dake shi. Kuma a cikinsu sun haɗa su uku 'yan Zamfara, a cikinsu akwai ɗan nan Kano guda ɗaya wanda shi ma ya tabbatar mana da cewa eh, ai wannan da suka yi garkuwa da shi ma har sun ɗauke yanzu mota ta sama, har sun ɗauke da ita sun tafi can da ita Zamfara a wani danga ta aure.
wanda zai zama
To irin wannan magana da za mu shine gidajen haya baka san waye ba, baka san me abin da ake aikata a cikin ka zo ka bayar. Ai ba sai an gaya maka cewa kai ma kidnapper ba ne.
Gaskiya.
A idan ka zo ka ɗauki gidan haya, kai dillali, ka wuce gaba, ka ce ka san mutane, ka ba su, aka zo aka kama irin wannan, to ai ba ka san sunanka ai.
A to ai shi ma ya shiga ciki.
Ya shiga dole fa. Ba yadda za a yi mutane, musamman gidaje sabon unguwannin da akwai gidajen haya da dama, sai mun kula fa, sai mun kiyaye. Na farko, ku masu gidajen da kuka gina gidajen, kuna son kuna ba da haya, ku san wa za kuna bawa. Dillalan ma ku san a hannun wa za kuna danka su. Ko mutum ya kawo maka mutum, kai ka tsaya kai bincike, ka yi ka ga wane ne, me ya kashi. Na farko, ku dillalai sai fa kun shiga taitayin ku.
Gaskiya ne.
Eh, saboda ku kuke ba da gidajen nan. Yanzu wannan da dillalai da masu kiya duk ɗaya ne. Za ga an mai da abin kasuwa ta kuɗi kawai suke yi, ka gane, ta kuɗi ma ake kawai, ba wai ta muya za mu zauna lafiya ba.
To Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kyauta. Irin wannan ta sha faruwa a jihohin Najeriya, musamman a nan jihar Kano. Kar ku manta da sarkin Daura da aka taɓa sacewa, idan aka kai shi, an zo da shi nan Kano, an zo da shi cikin unguwar Samegu, wanda Samegu ɗin nan ita ma kusa take da Ɗorayi. Wannan unguwa a nan aka kama waɗancan 'yan garkuwa waɗanda suka sace sarkin Daura, waɗanda an yi harbe-harbe da su kafin a ci nasarar kama su. To abin da muke ba hukuma shawara akan irin wannan shine ya kamata jami'an tsaro su ɗau mataki akan dillalai da ma dukkan wanda yake da hakki wajen ba da gidan haya. Kamar yadda dukkanin masu gidajen haya da dillalansu da su masu karɓar hayar suna da tsari, shine duk lokacin da za a ba da wata haya sai an yarjejeniya, a inda za a zo da takarda a rubuta ga ranar da aka ba da hayar, ga kuma ranar da hayar za ta ƙare, akan dubu nawa ake ba da wannan haya. To ya kamata hukuma ita ma ta shigar da nata tsarin ciki, a sanya sharaɗi dukkan wanda za a ba wa haya sai yana da wani ID, ko dai katin ɗan ƙasa ko katin zaɓe, wanda ko da kuwa a ce ya aikata wani laifi to an san inda za a same shi. Babu shakka wannan zai taimaka sosai wajen daƙile wannan matsala. Domin abubuwa ne da suke ta faruwa, za ka ji an ce an kama 'yan garkuwa a gari kaza, duk in ka bi sawun abin sai ka samu 'yan haya ne. Zai wahala sosai ka ji an ce an kama wani ɗan garkuwa a cikin gari kuma a ce wai gidansa ne na kansa, sai ka samu gurin da ya je haya yake. Da haka muna ba wa gwamnati shawara da ta ji wannan shawara tamu, ya kamata a ce an yi tsarin da lallai lallai ne dukkan wanda za a ba wa haya ya zama sai yana da wani ID da abubuwa dai shaidu wanda ko da a ce ya gudu babu wata matsala, an san inda za a same shi. Sai dai kuma ya kamata hukuma ta yi abin bisa tausayawa talakawa, domin matsalar shine idan aka shigo da wannan tsarin ta yiwu a yi wani fom wanda zai iya yin tsada, kuma tsadar ta ƙare akan su masu gidajen ko kuma akan masu hayar. Don haka dole ne gwamnati ta yi aiki da irin waɗannan shawarwarin domin suna taimakawa wajen daƙile ayyukan ta'addanci. Allah ya kyauta. Sannan ina amfani da wannan damar wajen nasiha ga mutanen unguwa. Ya kamata duk lokacin da wani baƙon mutum ya zo ya sauka a unguwa, ya kamata ku yi ƙoƙari ku sanya ido a kansa, ku kula da shige da ficensa da mu'amalarsa. Inda dama ku binciki ma daga ina yake kuma me ya kawo shi. Wannan zai taimaka wajen yaƙi da irin waɗannan matsalolin. Amma idan kuka fake da cewa babu ruwanku kuka ƙyale, to fa matsalolin akan ku za su ƙare. Domin idan ɗan garkuwa ya zo zauna a cikinku, ba mamaki bincike zai iya shafar ku, a dinga kama ku ana ɗaurewa. Kamar yadda ya faru a can unguwar Samegu, Ga waɗanda suka yi garkuwa da Sarkin Daura, matsalar tasu sai da ta shafi maƙwabtansu waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Shawara ta ƙarshe shine mu yawaita addu'a, domin addu'a ita ce maganin kowane bala'i. Mu tsananta addu'o'i akan Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli waɗanda suka addabi al'ummarmu, domin babu shakka matsalar kidnapping matsala ce ba ƙarama ba. A ƙarshe, na gode da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurkan Walhuda TV. Sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.